Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yaqul al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babu as-sa'id at-tayyib wudu'ul muslim yakfihi 'anil ma'. Karatu da muke a wannan littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari mai suna At-Tajrid As-Sarih, zamu tashi wa darasi na 42. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan unguwar Tarudu a birnin Kano. Mun tsaya muna kitabu tayammum, hadisi na ƙarshe, inda mala yace: bab as-sa'idu tayyib wudu'ul muslim, babin da yake bayanin cewa waje mai tsarki, wajen wato tsarki ne ko wajen alwala ne na musulmi, yakfihi anil ma, wanda zai wadatar da shi in bai samu ruwa ba sai ya taimama, sai ya taimama a madadin alwala. An Imran ibn Husayn al-Khuzai radiyallahu anhuma, daga Imran dan Husayn al-Khuzai, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa. Kale yace: kunna fi safarin ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa inna asraina. Mun kasance mun yi tafiya bulaguro da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai muka yi tafiya cikin dare. Wa anna asraina hatta kunna fi akhiril layl, muka yi tafiya har dab da ƙarshen dare. Waqa'na waqa, sai muka kwanta kwanciya, wala waqa'ata ahla inda al-musafir minha, irin kwanciyar da take mafi daɗi ga matafiyi, ba wacce tafi daɗi irinta ga matafiyi. An yi tafiya an gaji, can ƙarshen dare a kwanta, kaga ko dole kwanciya za ta yi daɗi, bacci zai yi daɗi. Fama iqadana illa harru shams, bayan mun kwanta ba abin da ya tashe mu sai zafin rana. Wa kana awwala man istayqadha fulanun thumma fulan thumma fulan, ya ambaci mutum uku, yace ya kasance wanda ya fara farkawa wane ne, sai wane, sai wane, thumma Umar ar-rabi', sannan sai Umar dan Khattab ya farka a mataki na huɗu. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza nama lam nuqidhu hatta yakuna huwa yastayqiz. Imran yake cewa ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama idza nama, in yayi barci, lam nuqidhu, ba mata da shi daga barci, hatta yakuna huwa yastayqiz, sai idan shi da kansa ifarka. Li'anna la nadri ma yahdusu lahu fi nawmi, saboda bamu san halin da yake ciki ba a yayin bacci, me yake faruwa, ko ana yi masa wahayi, saboda haka ba za mu tashe shi mu katse masa bacci ba. Falamma stayqadha Umar, da Umar dan Khattab ya farka daga bacci, wa ra'a ma asaba nas, ya ga halin da mutane suke ciki, abin da ya same su na bacci. Wa kana rajulan jalida, sai na Umar mutum ne mai ƙarfin hali, mutum ne jarumi. Fa kabbara wa rafa'a sautu bi takbir, kawai sai ya fara kabbara, ya daga muryarsa yana yin kabbara. Fama zala yukabbiru wa yarfa'u sauta bi takbir, bai kushe ba yana kabbara yana daga murya, hatta stayqadha li sautihi nabi sallallahu alaihi wasallama, har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka saboda sautin Umar yadda yake daga murya. Falamma stayqadha, bayan ma'aikin Allah ya farka daga bacci, shakau ilaihi alladhi asabahum, sai sahabbai suka koka masa abin da ya same su, cewa gashi mun yi barci har rana ta fito ba mu samu mun yi sallah asubahi ba. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce: la dhair aw la yadhiru, babu komai ko kuma ba zai cutar ba. Irtahilu, ku bar wannan wajen, mu tashi wannan wajen da inda bacci ya ɗauke mu. Fartahalu, sai suka bar wannan waje, suka tattare kayan, suka kama suka yi gaba. Fasara ghaira ba'idin, suka yi tafiya, ma'aikin Allah ya yi tafiya amma ba nesa can ba. Thumma nazala, sai ma'aikin Allah ya sauka. Fada'a bil wudu, yace aka masa ruwan alwala. Fatawadda, yi alwala. Wa nudiya bis salati fa salla bin nas, aka yi kira cewa a kira sallah, aka kira sallah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ja mutane sallah. Falamman fatala min salati, da ma'aikin Allah ya idar da sallarsa, idha huwa bi rajulin mu'tazilin lam yusalli ma alqawm, yana dubawa sai ga wani mutum a gefe ya ware kansa bai sallah ba da mutane. Kala, sai ma'aikin Allah ya ce: ma manaka ya fulan an tusalli ma alqawm, kai ko wani me ya hana ka kai sallah da mutane kana gefe? Kala, sai mutum ya ce: asabatni janaba wala ma, janaba ce ta same ni, na yi mafarki kuma gashi babu ruwan da zan yi wanka. Kala, sai ma'aikin Allah ya ce: alayka bis sa'id fa innahu yakfik, na hore ka ga as-sa'id, kasa na, in kai taimama, fa innahu yakfika, ai ya isar maka.
Ya isar maka. Thumma sara annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah bayan an yi sallah sai ya kama tafiya. Fashtaka ilaihi nasu min al'atash, an fara tafiya sai mutane suka koka kishi cewa babu ruwa da za a sha. Fa nazala fada'a fulanan wa da'a aliyan radiyallahu anhu, sai manzo Allah ya sauka, ma'ana ya da zango, sai ya ce a kirawo wani, bai faɗi sunansa ba, da kuma Aliyu na Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ma'aikin Allah ya ce da su, idhaba fabtaghiya alma, ku je ku nemo mana ruwa. Fantalaka, sai na Aliyu da wannan mutumin suka kama hanyar tafiya. Falaqiya mar'atan baina mazadataini, suna tafiya sai suka ci karo da wata mata tana kan raƙumata, dama da hagunta akwai salka guda biyu ta ruwa. Baina mazadataini, tana zaune tsakanin salka guda biyu ta ruwa, au satihataini, ko kuma satihataini. Satihatain da mazadatain di yana nufin salka wadda ake zuba ruwa a ciki. Mimma inna ruwa ala ba'irin laha, tana kan raƙuminta. Faqala laha, sai na Ali da wannan mutum suka ce da ita matar, ainal ma, a ina za mu samu ruwa, a ina ruwa yake? Qalat, tace ahdi bil ma'i amsi hadhihi sa'a, tace ai rabona da ruwa tun jiya iwar haka, ma'ana jiya iwar haka nake wajen ruwan, tun jiya iwar haka nake tahowa har kuka gama da ni yanzu. Wa nafaruna khuluf, kuma jama'ar mu suna can baya suna tahowa, ba ita kadai bace, tana da jama'a, ma'ana mutanen garinsu waɗanda suka je neman ruwa tare, ita ta yiwo gaba, suna can a baya, sun barta ita ta yi gaba suna baya. Kala laha, sai suna Aliyu ya ce da ita, in taliki idan, to mu tafi, zo mu tafi. Qalat ila ain, tace ina za ku kai ni? Qala ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, tace alladhi yuqalu lahu sabi', wannan mutumin da ake cewa ya bar addinin iyayensa, sabi'i. Qala, suka ce huwa alladhi ta'nina, eh, in ma haka kike nufi shine ake, shine dai. Fantaliki, ki zo mu tafi. Faja'a biha ila nabi sallallahu alaihi wasallama wa haddathahu alhadith. Faja'a biha, sai na Aliyu da wannan mutumin suka zo da matan nan ila rasulillah ko ila nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa haddathahu alhaditha, suka bashi labarin abin da ta faɗa musu. Kala, sai ma'aikin Allah ya ce, ko kuma mai riwaya sai ya ce, fastanzaluha an ba'iriha, aka sauke matar daga kan raƙumin. Wada annabi sallallahu alaihi wasallama binayin, ma'aikin Allah ya ce a kawo ina mazubi, fa farraga fihi min afwahil mazadataini, sai ma'aikin Allah ya ɗiba, ma'ana aka karkatar da salkar guda biyu aka ɗebi ruwa, aw sati'atain wa auka'a afwahahuma, ma'ana bayan an buɗe bakin salka an ɗiba, sai kuma aka ɗaure bakin salkar, wa atlaka al'azaliya, sannan aka kwance, domin salkar tana da huji a ƙasa da huji a sama. Saman shine abin nan bakin salkar, ƙasan kuma ana ce shi azaliya. Al'azali mana inda ake wato ƙasan salka inda ake ɗaurewa a ɗaure sama. To sai ma'aikin Allah ya ce a kwance wannan salkar. Wa nudiya fin nasi, sai ma'aikin Allah ya ce a yi kuwa a kira mutane cewa usku wasku wastaku, ku sha ruwa ku ɗiba, ku sha ruwa ku ɗiba. Ma'ana ga ruwa ya zo, duk wanda zai sha isha, wanda zai tara izuba a salka itara. Wastaka man sha'a, fasaka man saka, wastaka man sha'a. Masu buƙatar shan ruwa kowa ya zo da abin ɗiba, mazubi ana zuba masa dan ya sha. Dama dai an yi koken kishi ne, ko ba haka ba, babu ruwa. Mai ɗiba ya zuba a salka shi ma, wastaka man sha'a, wanda ya so ya zuba a salka shi ma ya zo ya ɗiba. Wa kana akhir dhaka ana ata alladhi asabatu aljanaba ina mimma. Karshen bayan kowa yana ta ɗiba, ƙarshen mutumin da ya zo shine wanda yake da janabar nan. Aka ce a kawo mazubi a zuba masa ruwa. Kala, ma'aikin Allah ya ce da shi, idhhab fa afrighu alayka, ga ruwa je ka kai wanka ka zuba a jikinka. Wa hiya qa'ima tanzur ila ma yuf'alu bima'iha, mata tana tsaye tana kallon abin da ke faruwa da ruwanta.
Ta sa ido tana kallo ana ta kai kawo. Wa aimullah, mai ruwa ya ce na rantse da Allah, laqad uqli'a anha, bayan duk abin da aka yi an mayar mata da salkarta, wa innahu la yukhayyalu ilaina, wallahi muna ganin cewa annaha ashaddu mil'atan minha, salkar ta ma fi cika, hina ibtada'a fiha, lokacin da aka fara diba, yanzu ma ta fi cika, ta ƙara wato nuna cika ita salkar. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai makin Allah ya ce wa al'ummar musulmai ijma'u laha, to tunda kun amfani da ruwanta kowa ya kawo kuma gudunmawa, ku tattara mata abin da ke gare ku. Fa jama'u, kowa sai ya kawo, aka tattara laha ga matar min baini ajwatin wa daqiqatin wa sawiqa, mai ajwa dabino sai ya kawo, mai gari daqiq sai ya kawo, mai sawiq wannan abin nan din nakiya, garin da ake na musamman da ake, ko kuma garin da ake yin farau-farau da shi, shi ma sai ya kawo. Kowa ya kana shi, mai garin alkama, mai garin farau-farau, kowa aka kawo. Hatta jama'u laha ta'aman, aka tattara mata abinci mai yawa. Faja'aluha fi thawbin, aka tattare abin da aka tara mata a wani zane. Wa hamaluha ala ba'iri, aka maida ita kan raƙuminta. Wa wada'u thawba bayna yadayha, aka ajiye zanen da aka zuba kyautar a gabanta. Qala laha, sai ma'aikin Allah ya ce da ita, ta'lamina, kin sani, kin gani, ma'ana kina gani, ma razi'na min ma'iki shay'an, ba mu rage miki komai a ruwanki ba, kin gani, ki duba ki gani ruwanki an rage miki. Walakin Allah huwa alladhi asqana, mu dai Allah ne ya sha da mu, ke kuma ga ruwanki mun maida miki yadda yake, ya mafi da cika. Fa ta tsalaha, ta ko kama hanya ta koma, ta kama hanyar tafiya wajen mutanenta. Wa qad ihtabasat anhu, kuma ta daɗe ba a ganta ba, domin ai abokan tafiya dama ta ga ya faɗi da su cewa me jama'ar ta suna baya, saboda haka aka yi cicikiya ana neman ta ba a ganta ba, sai ga ta ta dawo. Qalu ma habasaki ya fulana, da a ganta kace, ah, ke ko wance me ya tsare ki ana ta neman ki? Qalat al'ajabu, tace ni na ga al'ajabi, laqiyani rajulani, ina tafiya wasu mutane biyu suka gamu da ni, fa dhahaba bi ila hadha ar-rajul, suka kai ni wajen wannan mutumin alladhi yuqalu lahu sabi', wanda ake cewa sabi'i ya bar addinin iyayensa. Fa fa'ala kaza wa kaza, sai aka yi kaza da kaza. Tana ba da labarin abin da ya gudana. Fa wallahi, tace na rantse da Allah, innahu la asharun nasi min bayni hadhihi wa hadhihi, ni ban taba ganin wanda iya sihiri irin wannan ba tsakanin wancan da wancan. Naga ire-iren sihiri amma ban taba ganin irin wannan ba, ya fi kowa. Wa qala, take cewa bi isba'iha al-wusta was-sababa, ta nuna yatsunta biyu da manuniya da ya tsakiyar. Farafa'atu ma ila sama, ta daga sama ta yi nuni, ta'ani tana nufi as-sama'a wal ard, a sama da ƙasa shine baina hazi wa hazi din. Ta nuna haka da haka, tace tsakanin wannan sama da wannan ƙasar, wallahi ni ban ga wanda ya iya sihiri irin wannan mutumin ba. Aw innahu la rasulullahi haqqan, in ko ba mai sihiri ya tsabi ba ne, to wallahi manzon Allah ne. Dan abin da yayi ɗaya ne cikin biyu, ko dai ma'aikin Allah ne mu'jiza, ko kuma a'a wani matsafi ne gagarumi. Fa kana almuslimuna ba'da dhalika yughiruna ala man hawlaha min almushrikina. To ita matar an san garin da take, saboda haka al'ummar musulmi in za su je farmaki sai su kewaye garin wannan mata in za su kai hari ga wasu mushrikai. Wala yusibuna sirma alladhi hiya minhu, ba sa kai hari zuwa ga asirm. Asirm yana nufin wato matattarar wannan mata inda jama'ar ta suke, domin ai ƙauye ne irin na Larabawa wanda suke yin irin gidaje ɗin nan na matafiya, ba gari ne ginanne babban gari ba, amma mazauna ce irin ta a ce Fulani makiyaya ɗin da suke zama su yi gari, sannan wani lokaci su kwashe su yi gaba. Wato wani gari ne da suke yi irin garuruwa ƙanana na ƙauyuka, to ba a taɓa garin nan sai a kewaye. Faƙalar liƙaumiha, sai wannan mata take cewa da mutanenta, ma ura anna haula'il qauma yad'unakum amda, ina gani waɗannan mutanen ba fa suna ƙyale ku ba ne da gangan haka kawai, suna yi ne domin akwai manufa, akwai manufa. Me manufar? Sai ta ce Fa hal lakum fil islam, so suke ku shiga musulunci, shi yasa suke kewayewa, ba sa so su zo su kawo hari wajen ku, suna ganin garin ku amma suke tsallakewa. Ba komai yasa hakan ba sai dan suna so ku shiga musulunci. To za ku shiga musulunci dan yafi muku alheri. Fa ata'uha, sai mutanen garin su suka ce eh, gaskiya ya dace mu shiga musulunci, suka yi mata da'a. Fa dakhalu fil islam, suka shiga addinin musulunci. Wannan hadisi mai tsayi kamar yadda muka karanta shi, yana bayani game da malayaka a babin taimama ne, saboda wannan mutumin da ya yi janaba, ya wayi gari janaba kuma babu ruwan wanka. Manzo Allah ya ce alayka bis sa'id fa innahu yakfika. Shine abin da mutabakar hadisin da babin. Idan mun koma fa'idojin da ke wannan hadisi, suna da yawa matuƙar gaske, sai dai a taƙaice idan mun duba mun koma za mu ga cewa wannan hadisi akwai fa'idoji masu yawa a ciki. Daga cikin fa'idojin da za mu samu a wannan hadisi, idan mun koma farkon hadisin kenan mun duba, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi tafiya kuma sai bacci ya ɗauke su, sai bacci ya ɗauke su mai nauyi wadda har gari ya waye rana ta ɗaga ba su samu sun farka ba, ba su samu sun farka ba. Lokacin da suka farka gari ya riga ya waye, gari ya riga ya waye. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da mutane su bar wannan waje, ya ce su bar wannan waje inda wato baccin ya ɗauke su. Malamai suna cewa dalilin da yasa ya faɗi wannan cewa a bar wannan waje inda bacci ya same su shine cewa wato wannan waje akwai nau'i na shu'umanci a wajen, kamar akwai shedanu a wajen, ko kuma akwai wani yana duk mutumin da ya samu kansa a wani waje inda ya samu wato wata cuta ko wata illa a cikin addininsa, to ya kamata a ce ya bar wannan waje, ya kamata a ce ya bar wannan waje, ya kamata a ce ya bar wannan waje. Saboda in ka duba manzon Allah sa a cewa a bar wannan waje, a ƙaura, a kama ai a tafi ɗan gaba kaɗan. Dalilin da yasa aka bar wannan waje aka yi gaba saboda illar da ta kasance a wannan waje, cewa wajen nan yana da me? Yana da illa, yana da illa. Me illar wajen shine cewa akwai shedanu a wajen, akwai shedanu a wajen. Sai ma'aikin Allah ya ce a bar wajen, kar a zauna a wajen, a ƙauracewa wajen saboda shedanun da ke wajen, saboda shedanun da ke wajen. Sai ya dan ƙara gaba. Shine malamai suke cewa wa daga cikin fa'idar da za a samu a wannan shine idan mutum yana waje sai yayi bacci ko wani abu ya same shi na sharri, to ya kamata a ce ya ƙaurace wa wajen, ya kamata ya ƙaurace wajen saboda shu'umancin da ke wannan wajen, saboda shu'umancin da ke wannan waje. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bar wannan waje, kada a zauna, a bar wannan waje. Sannan daga cikin fa'idojin da ke wannan cikin wannan hadisi, bayan an bar wannan waje manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce ai me? Sai ya ce a kira sallah, sai ya ce a kira sallah. Ma'ana bayan an dan yi gaba sai ya ce a kira sallah. Kenan mutanen da ko mutumin da yi makara sallah asuba bai tashi ba, ko kuma jama'ar da suke da yawa kamar matafiya a wannan da wannan hadisi ke nunawa, da a ce bacci zai riske su ba su tashi ba sai da rana ta daga, za su yi me? Za su yi kiran sallah, za su yi kiran sallah kamar yadda ake kiran sallah. Sannan kuma za su yi duk abin da ake yi na wato na ɗahara da alwala cikin nutsuwa, an gane ko, cikin nutsuwa kamar yadda muka gani a wannan hadisi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an tashi me ya ce? Yace a bar wajen. Shine abu na farko da aka yi. Da aka bar wajen, abu na biyu da aka yi shine me? Shine manzo Allah ya ce a kawo ruwan alwala, A karuwan alwala, a karuwan alwala. Sannan sai manzo Allah ya me? Sai ya ce kowa ya alwala yadda aka saba yin alwala, yadda aka saba yin alwala. Ma'ana ba a wani canja cewa dan kama kara ba za ka yi abu a nitsa ba. A'a, normal aka yi alwala a nitse, aka yi alwala a nitse. To bayan an yi alwala, manzo Allah ya ce me? Ya ce a kira sallah. Aka kira sallah. Sannan bayan an kira sallah aka yi me? Sannan aka yi rak'ata alfajir, kamar yadda hadisin ya nuna. Aka yi rak'ata alfajir. Sannan bayan an yi rak'ata alfajir, sannan aka yi sallah asuba jam'i, aka yi sallah asuba jam'i. Duk wannan yana daga cikin abin da yake nuna cewa a shari'a, idan da a ce wani abu, wani uzuri zai kama mutane ba su yi sallah asuba ba, to za a yi duk abin da ake yi bisa ka'ida ta shari'a. Ba za a ce tun da rana ta daga kuma ba za a yi kaza ba, za a komai za a yi. In ka makara sallah, wani uzuri ya sa baka samu kayi sallah asuba akan lokaci ba, in ka tashi za ka yi alwalarka yadda ake yi. An gane ko? Sannan kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya ce fa nazalu wa tawadda'u wa adhana Bilal. Suka sauka bayan an bar wajen da aka yi baccin kenan. Bayan sun sauka, sannan suka yi alwala, Bilal yi kiran sallah. Fa sallau rak'atay al-fajr, suka yi sallar rak'atay al-fajr, thumma sallau al-fajr, sannan kuma suka yi sallar al-fajr. An gane ko? Kenan sallar da take fa'ita, wace ta tsere a mutum saboda uzuri bai yi ta ba, in za a yi, za a yi me? Za a kira mata sallah. Za a yi, in akwai nafilar da ake kamar irin wannan rakata alfajir, sallar asuba, za a yi rakata alfajir, za a yi rakata alfajir. So sannan bayan an idar da sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutum bai yi me ba, bai yi sallah ba, bai yi sallah ba. Sai ya mamaki, ya ce ya baka yi sallah ba? Sai ya ce ya Rasulullah, asabatu janaba wala ma, ai janaba ce ta same ni, sannan kuma babu ruwan da zan yi wanka bare in yi sallah, shi yasa na zauna a gefe. Kenan yana zaune yana nazari ya zai yi, yana kallon mutane suna sallah. To me manzo Allah ya gaya masa da ya ce me yasa baka yi sallah tare da mu? Sai ya ba da me? Da hanzari, ya ba da hanzari. Wannan yake nuna cewa kenan bai dace ba mutum ya zauna in ana sallah shi yayi me? Ya sa mutane a gaba yana kallon su, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi an hana haka. Shine hadisin da aka rawaito daga wani ar-rajul min bani ad-dil, wanda aka rawaito cewa shi wannan mutumin kana fi majlisi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa adhana bis salah. Ya zo majalisin manzo Allah, yana zuwa kuma sai aka kira sallah. Sai manzo Allah ya miƙe yayi sallah har aka idar da sallah, mutumin yana zaune a gefe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, ma manaka an tusalliya, alasta bi rajulin muslim? Me yasa baka yi sallah ba? Kai ba musulmi ba ne? Kala bala, ya ce ya ma'aikin Allah, musulmi ne ni, walakinni kuntu kas sallaitu fi ahli, ai na yi sallah a gida kafin in taho, na yi sallah a unguwar mu, kuma na zo na tadda cewa ba ku yi sallah ba, za ku yi, shi yasa na zauna a gefe. Mai ma'aikin Allah ya ce da shi? Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idza ji'ta fasalli ma'an nas. In ka zo koda ka yi sallah sai ka tadda mutane za su yi sallah, to kai sallah tare da mutane. Wa in kunta ka sallaita, ko ka rigaya ka yi sallah, ba a zama a sama ido ma sallah a yi ta kallon su, a sa musu ido. In dai kana da alwala, an ka zo sai kai ma ka yi me? Sai ka yi sallah. In ko baka da alwala, sai ka yi alwala ka bi mutane a yi sallah, kar ka zauna ka ce ai ni na yi tawa. A wata riwaya ta Imamu Ahmad ya ce walau kunta qad sallaita fi ahli, ko da ka yi sallah a gidanku ko a gidanka, in ka zo ka yi sallah tare da mutane in ka ga suna sallah. Sai a wata riwaya ta wannan hadisi da aka rawaito ya ce fa idza fa'alta fa salli ma'ahum, sai ya ce waj'alha nafila. In ka riga kai farillarka a gida, ka zo ka tadda mutane za su tada sallah, to kai sallah tare da su, kamar da ita nafila. An gane ko? Kamar da ita me? Nafila. Kaga shi yasa manzo Allah ya ce wannan mutumin me yasa baka yi sallah ba? Kamar wancan ma, wannan a halin tafiya ne, wancan ko a gida ne. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda abokan tafiya ne, an san duk musulmi ne.
Bulaguro ake, amma a gida ba a sani ba. Yace alasta bi rajul muslim, kai ba musulmi ba ne? A nan ko kaga bai tambaye shi haka ba, ce ai me yasa baka yi sallah ba, me yasa baka yi sallah ba? Sai yake ba da hanzarin cewa ai bai da tsarki ne, janaba ta same shi kuma babu ruwan wanka. Sai ma'aikin Allah ya ce alayka bis sa'id fa innahu yakfi. Ai ga as-sa'id, ma'ana ka riki ƙasa mana, ai ya isar maka. Ma'ana fa innahu yakfika, ya isa kai me? Kai taimama kai sallah. Ya isa kai taimama kai me? Kai sallah. Haka ya kamata ga wanda yake da janaba kuma babu ruwan da zai yi wanka, sai yayi me? Yayi taimama. Sai ce fa innahu yakfi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da yake da janaba kuma babu ruwan da zai wanka, to sai yayi taimama. Taimamar kuma hadisin ya nuna ya isar masa ga hadasi akbar wal asghar, tunda ai zai yi wanka kuma zai yi alwala, ba haka ba ne a cikin wanka ko in ya gama wanka. To amma in ya taimama fa guda nawa zai yi? Guda ɗaya ta wadatar daga abubuwa guda nawa? Biyu, da hadasi ƙarami shine alwala, da kuma hadasi babba shine wanka. Duk taimamar da zai sai ce fa innahu yakfika, kuma shine dalilin ka hadisin nan a babin taimama. Alayka bis sa'id, ka nufaci as-sa'id ƙasa, domin haka Qur'ani ya faɗa ko fatayammamu sa'idan tayyiban, ko nufaci inda yake ƙasa ko fuskar ƙasa, sa'id wanda yake tayyib mai tsarki. Anan sai ya ce alayka bis sa'id, ya nanata abin da ya da waccan aya ta faɗa, inda ake da ƙasa sai ka nufi inda wannan waje yake, fa innahu yakfika, ya isar maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ƙasa bayan ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, ya ishi mummuni in bai samu ruwan a wanka ba ko ruwan alwala ba, yayi taimama, ya isar masa. Kamar yadda ya zo a hadisi, anna sa'id at-tayyib wudu al-muslim wa tuhuruhu ma lam yajid al-ma, ko as-sa'id at-tayyib wudu al-muslim idha lam yajid ma 10 sinin. Haka ma yake Allah ya faɗa. Waje mai tsarki ai wajen wato tsarkin musulmi ne in bai samu ruwa ba ko da ya kai shekara 10. Sai ce fa idza wajada al-ma falyattaqillaha wal yumissahu basharatahu, yaji tsoron Allah yayi wanka. An gane ko? Wannan ya nuna cewa as-sa'id abin da yake nufi bayan ƙasa inda zai yi taimama kenan, inda zai yi taimama. Anan kuma sai ce fa innahu yakfika. To tambayar ita ce, bayan an tashi daga bacci me aka yi? Bayan an yi alwala, an yi rakata alfajir, sannan an yi sallar alfajir. Sai ma'aikin Allah ya ce ai da ka yi taimama ya isar maka. Da me da me da me isar mar? Duk ba guda biyun ba. Inda akwai sallolin da bai yi a baya ba ma duk zai yi da me? Da wannan taimama. Sannan zai yi nafilfilinsa rakata alfajir. Inda lokacin azhar ne misali, ya so ya raka a hudun nan kafin azhar zai yi ta, sannan ya yi sallar da taimamarsa, sannan ya yi me? Sannan ya yi raka a biyu bayan, duk zai iya yi. Tunda ya ce fa alayka bi sa'id fa innahu yakfik, ya isar maka duk abin da ake yi da alwala ka yi da as-sa'id, ka yi da as-sa'id. Shine malamai suke cewa mutumin da ya yi taimama ya halatta idan ana bin sa salloli duk yayi da wannan taimama din. In zai yi nafila yayi da wannan taimama din, domin badal ce, madadin alwala ce. Madadi ko yana da hukuncin abin da yake wakilta. Sannan in haka ne to kenan ba abin da yake bata taimama sai abin da yake bata alwala, tunda badal ne. An gane ko? Sai ya ce alayka bis sa'id. Menene as-sa'id din da manzo Allah ya hori wannan bawan Allah cewa ya je domin ya nufaci as-sa'id? Yana nufin abin da ayat da ta faɗa, fatayammamu sa'idan, yana nufin sa'id a abin da yake ma'ala wajh al-ard, ko abin da yake bayan fuskar ƙasa. To malamai sun tattauna akan as-sa'id cewa me ake nufi da as-sa'id da ma'aikin Allah cewa fa innahu yakfi. Shin koma menene a bayan ƙasa ne, ko kuma a'a akwai wani abin nan da yake Kayyadajje da malamai suka yi bayani. Wasu suka ce a'a, al-ardul malsa allati la nabata fiha wala ghiras, ana nufin ƙasar da babu ciyayi babu shuka shine as-sa'id. Wasu suka ce al-ardul mustawiya, a ƙasa wacce ke shimfidaddiya. Wasu suka ce at-turab ana nufin turbaya ne, turbaya kamar mun karanta hadisin baya ko cewa waju'ilat turbatuha lana tahura, ko kun manta karatunmu na baya? Ha, mun karanta ai ko cikin abin da khasa'is na al'umman manzo Allah ko ma yake sa sallama, waju'ilat liyal ardu masjidan, a wata riwaya waju'ilat turbatuha lana tahura, mun faɗa ai ko? Sai ka ce an ce turbatuha yana nufin kenan turbaya, mun san turbaya turba ai ko ƙasa kenan. Haka ne akwai nau'i na ƙasar da shine za a yi taimama. Wasu ka ce a'a, wajhul ard zati turab wal ghubar, fuskar ƙasa inda ake da turbaya da kuma koda gubar ne, ƙura. Sai malai yake cewa a Imam Tabari ya ambaci wannan a tafsirinsa lokacin da yake tafsirin faɗin Allah ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ya ce wa aula dhalika bis-sawab, abin da yafi daidai cikin waɗancan maganganu qaulu man qala, shine faɗin wanda ya ce huwa wajhul ard al-khali min nabat wal ghiras wal bina al-mustawiya, fuskar ƙasa amma ba kan ciyayi ba ko kan ice ba, misali kan shuke-shuke ba, a'a ƙasa wacce take babu ciyayi ko abin nan, ƙasa mai turɓaya. Duk inda ƙasa take mai turɓaya to ita za a buga a yi taimama, shine abin da ake nufi bi as-sa'id. As-sa'id da nufin fuskar ƙasa wadda wani abu bai rufe fuskar ƙasa ba, an gane ko? To da za a yi siminti a waje ko a sa tile, kaga ai bai zamo fuskar ƙasa ba ko an rufe fuskar ƙasa. To amma da za a samu ƙura ko ƙasa a kai fa in an yi, eh dama ai makasudin ƙasar ce kuma ƙasar ce aka yi, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka idar da sallah ya ga wani mutum a zaune sai ce da shi me, ya fulan, ma manaka an tusalli ma'ana, me yasa baka yi sallah ba tare da mu? Sai ya ba da hanzari ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tambayar sa'i bai haushi da fada ba, ko ya haushi da fada? Haka wancan hadisi da ya tambayi wani mutum, alasta bi rajulin muslim, kai ba musulmi ba ne ko ba haka ba? Sai ya faɗi uzurinsa. In kaga mutum yana wani abu bai kamata ka yanke masa hukunci ba, sai ka yi me? Sai ka tambayi uzurinsa. Ah, ya aka yi haka wane, me yasa ana kaza kai ba kai ba? Kaga in ka ji uzurinsa sai ka yi masa kuma hukuncin da kake ganin bisa abin da ya faɗa. Malamai suna cewa wannan yake nuna hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa. Kuma yana da kyau in kaga mutum yana wani abin da ba gane ba, ko kana jin shine bai gane ba, domin a nan kaga shine bai san hukuncin ba, ko ba haka ba? Sai aka yi masa bayanin hukunci, kaga an samu gyara. Sabanin a ce kaga mutum yana wani abu shikenan baka san ya yake ba, ka haushi da bambami kana masa abin nan, kuma ba ma zai fahimci abin da kake so ka faɗa ba. An gane ko? Saboda haka ana so a yi istifsal idan wani abu ya faru, kada ka zargi mutum sai ka yi mai. Abu Huraira Allah ya kare yadda a gare shi ya ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ko mun karanta hadisi, yana ganin manzon Allah sai ce fan khanastu, ko ba ka ya ce ba, sai na yi me, sai na zuke, sai na zame. Dan me? Saboda yayi yana da janaba bai yi wanka ba, kuma tunaninsa bai kamata izo ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da shi alhali yana da janaba. Me manzon Allah ya ce da shi? Ya Aba Huraira, aina anta, me ya faru, ya ban ganka ba? Sai ce Rasulullah, ai ina da janaba ne, fakarihtu an ban so in zo kusa da kai ba tun da ina. Sai ya ce subhanallah, fa innal muslima, baka sani ba musulmi ai baya zamuwa mai najisa. Janaba ai wani abu ne na ma'ana, dan kana da janaba kuma ba zai hana ka gaisa da mutane ba, ka zauna a ci abinci kai abin nan. Kaga sai ya nuna masa hukunci, ko ba haka ba? To yana da kyau in za a karantar da mutum a nuna masa abu cikin hikima yadda zai fahimta ya gane daidai don ya gyara. A wannan hadisi daga cikin fa'idoji shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan mata da aka karɓi ruwanta, kaga ai ba musulma bace, ko ba haka ba? Ba musulma bace, amma da aka karɓi ruwan nata sai aka yi mai, Aka yi a bayan an ɗiba kuma aka kwantar mata da hankali cewa ruwanki dai kina ganin yadda yake haka yake, ko ba haka ba? Ba a ƙwace mata ruwa don an fita ƙarfi ba, aka maida mata da abinta kuma kamar yadda yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mura'a na cewa wannan matar da aka kawo ta ce ba musulma bace, amma gashi an mata mu'amala tare da kulawa da hakkinta. Dan wanda ba musulmi ba yana zaune a cikin ku baya nufin shikenan kuma duk abin da ya mallaka ya zama ganima gare ku. A ba haka ba ne. In dai an yadda ya zauna a cikin musulmi, to kuma yana da hakkin a tsare masa jininsa, a tsare masa dukiyarsa. Ko kuka yadda ya zauna a cikin ku, an gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya akan ta kadai ba, tunda ta taimakawa al'umma har yayi mata me, aka tara mata kyauta ko aka mata ihsani. Wanda ya kyautata ya kamata shi ma a kyauta masa, ko ba haka ba? Bayan haka kuma har aka ce kada a kai wa mutanenta hari. Duk wannan ba kulawa da hakki na wanda yake ana tare ba ne, ko mutumin da ya kyauta maka ya kamata, ko ba musulmi ba ne, yana da hakkin kai me kai mura'ati na cewa wannan fa yayi maka alkhairi, kai ma sai ka saka masa da alkhairi. Kuma gashi abin da alherin ya haifar, har suka musulunta ita da mutanenta. Sannan wani hadisi yana nuna cewa babu laifi ana iya amfani da mazubai na mushrikai, domin salkar ai ta mushrikai ce. Mushrikai sun yanka dabba kuma ta zama mai mushe, saboda ai su ba masu ba mummunai ba, in sun yanka dabba mushe ce. Saboda haka salkar fatar da aka yi ta ko shakka babu ta mece ce, amma an yi me, an je me ta aka yi amfani da ita. Kenan babu laifi a fatar da aka je me ko da ta mushe ce ana iya me. Muna ma da hadisi ko? Wa zai tuna mana hadisin? Hadisin ban ji ba, a banda wannan dai ɗayan hadisin nana, kun manta? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mutane suna jan akuya mushe za su je bar, sai ce me, hallan tafatum bi ihaibiha? Qalu ya rasulullah inna maita. Sai ce me, dibagul juludi tahura. Kun manta hadisin? Ba karanta Bulughul Maram ba ne ko hadis al-ahkam? To me yasa ba ku tuno wannan ba? Wanne ne ya shahara? Kullama kullu ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. To ya ce shi yafi shahara jima'a Hamza, shi yasa bai kawo wancan hadisin. To saboda haka manzo Allah sai ya ce hallan tafatum, mushe ne akuya ta yi mu za a sai to ba ku amfana mana da fata. Suka ce Rasulullah ai mushe ce. Yace ai in dai an je me shikenan, in dai an je me shikenan. Kenan tunda wannan an je me ka koda ta mushrikai ce babu damuwa, dama dai an je me hukuncin ya halatta ai me amfani da ita. Sannan kuma akwai hukunci dangane da awani al-kuffar, mazuban kafirai, shi ma akwai hadisi ko kuma mun karanta shine me. To karasa mana. Na'am, a'a ba haka ba ne, ba zahab wal fidda ba ne wannan, muna magana mazuban waɗanda ba musulmai ba. Hadisin Abu Tha'laba al-Khushani. Muna dai sake tuna wa ɗalibai cewa in an yi karatu a riƙa rikewa. Hadisin Abu Tha'laba ya ce ya Rasulullah inna bi ardi qaumin ahli kitabi afa na'kulu fi aniyatihim ko faqala me? A'a, faqala la illa alla tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha. In ba ku samu wani mazaban ba sai nasin ku wanke ku yi amfani da shi. Ba ku taba jin hadisin Malam Ikrima? Ba ka taba jin hadisin Abu Ta'ala ba? Ba karanta Bulughul Maram ba kenan. To ai ga hadisin yayi bayani game da mazubai na wayanda suke ba musulmai ba. Sun shi Abu Ta'ala ke tambaya, muna zaune a ƙasar, muna zama a ƙasar ko muna zuwa ƙasar wanda suke ba musulmi ba, suna cin alhinzir, suna cin mushe, suna shan giya a mazubansu, ma iya cin abinci a kwanukansu a mazubansu? Sai ya ce a'a, sai dai in ba ku samu wani ba ku wanke ku ci a ciki.
Sai malamai suka ce ai wancan da wannan in ka duba ba cin karo tsakaninsu. Wannan salka ce ta ruwa, kuma ruwa ne mai tsafta, ko ba haka ba? Shi ko wancan mazubai ne da ake cin abinci a ciki ko ake shan abin sha. Saboda haka sharaɗin wannan hadisin shine dai akan salkar, tunda dai yana da tsarki, dama ce aka yi saboda gudun abin da suke mu'amala da shi ne na mushe da giya da makamantansu alhinzir. Tunda babu wannan a salkar, kaga ai babu damuwa, ko ba haka ba? Shi yasa aka amfani da ruwanta. A can kuma da aka tambaya sai aka ce in kuna so ku yi amfani da, in kuna da wani to ba sai ku yi amfani da nasu ba, in kuma ba ku da wani to ku wanke nasin sai ku yi amfani da shi, sai ku yi amfani da shi. Sannan malamai suke cewa wannan hadisi na wannan mata yana nuna cewa da mutum zai samu kanshi a cikin halin kunci, yana buƙatar ruwa, iga ruwa a wajen wani, to zai iya me? Zai iya karɓa, zai iya karɓa, tunda ba zai zauna yana ganin ruwa kuma ya mutu da kishi ba, ko ba haka ba? Karɓa muka ce, ba ƙwace muka ce ba, ko? Eh, ko ba haka ba? Zai iya karɓa, ba zai iya kwacewa ba, zai iya karɓa. Sannan da farko dai kafin ya karɓa sai ya nemi me? In yana da hali a sayan mar, ko ba haka ba? Ko a bashi. In aka ce ba za a sayan ba kuma ba za a bashi ba fa, sai ya karɓa. Sannan in ya karɓa ya yi amfani, ya mayar wa mai abin kwatankwacin abin da ya amfani da shi, ko ba haka ba? Kamar yadda ya zo a wannan hadisi, ita kan dama ruwanta ma ba a rage shi ba, yana nan balma karuwa yi, kuma a ƙara mata da me? Da kyauta, da kyauta. Saboda haka misali mutum zai iya amfana da abin da ba zai cutar da mai abin ba, dan iya bukatarsa, kuma i mayar masa da gurbi na abin da zai bashi a madadi, a madadi. Hadisin yana nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce a buɗe bakin salka a diba. A wata riwaya cewa duk waɗanda suke buƙatar sha suka sha, domin cewa ya fasharibna itashan 40 rajulan hatta ruhina, mutum 40 suka sha daga wannan ruwa kuma duk suka koshi, salka guda biyu. Sannan ya ce fa mala'ana kullu qirbatin ma'ana wa idawa, sannan duk wata salka da ke tare da mu sai da muka cika da butoci. Sannan kuma sai ya ce wahiya takadu tanidhu min alma'i, salkar matar kai ka ce ma za ta yi aman ruwa, ana ɗiba tana ƙara mai, tana ƙara ƙaruwa. Gashi dai kano mutum kusan 40 suka sha, sannan kuma aka ciccika mazubai, sannan kuma salkar ta kai ka ce ma za ta yi aman ruwa saboda ƙara tumbatsa take tana cika. Kaga wannan mu'jiza ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama dai mun karanta hadisi ko da aka nemi ruwa ya sa yatsunsa a cikin dan wannan mazubin ƙarami, kuma ruwa yake bulbulwa ta tsakanin iya kowa idi ba ya alwala. Saboda haka Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jiza daban-daban kamar yadda muke karanta. To wannan a taƙaice gaskiya shine abin da ya shafi wannan hadisi na ƙarshen wannan babi da malai ya kawo. Muka ce shahid a cikin hadisin, dalilin kawowa shine me da ya gaya wannan mutumin cewa alayka bis sa'id fa innahu yakfika. Mutumin da yake da janaba bai samu ruwan wanka ba sai yayi taimama yayi sallah. Kitabus sala. To kuma za mu shiga littafin da yake bayani akan me? Akan sallah. As-sala kalma ce ta larabci. As-sala kalma ce ta larabci. Abinda ake nufi da ita a larabci addu'a. Addu'a shine Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce wa salli alaihim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Sai ya ce wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga wa salli alaihim ma'ana kai musu addu'a, kai musu addu'a. Ya zo kuma cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hukuncin gayyata, in dan uwanka ya gayyace ka walima tashi, manzon Allah ya ce iza da'a ahadukum, iza du'iya ahadukum falyujib. Ku tare musulmi da ɗaya dan uwanku ya gayyace ku walima, lalle ku amsa, lalle ku amsa. Sai ya ce wa in kana sa'iman falyusalli. In kana azumi ka je sai ka ba da hanzarinka, ka je amma sai ka ce ina azumi, sai ka yi musu addu'a. Kaga ya ce idza kana sa'iman fal yusalli, ma'ana yi musu addu'a.
Ya je wajen sai ya ce Allah ya sanya albarka, amma ni ina azumi ba zan ci abincin ku ba, ina muku fatan alheri. Shikenan kaga ya amsa. Sai ce wa kana muftiran fal yat'am, in kuma baya azumi to ya zauna ya ci daga abin da aka kana walima. Kaga sai ce fal yusalli. Kenan as-sala kaga yana nufin me? Addu'a. A shari'a kuma an ce sallah to wasu ayyuka ne, af'al wa aqwal, ko aqwal wa af'al muftatiha bitakbir mukhtatima bitaslim. Wato wasu ayyuka ne da kuma abin da ake faɗa, an gane ko, wanda ake buɗe aikin da takbir shine kabbara harama, sannan ake kammalawa da at-taslim shine sallama. Tsakani akwai aqwal wa af'al, za a yi wasu ayyuka, za a faɗi wasu maganganu, a yi aikin da za a buɗe shi da kabbara, a rufe shi da sallama. Sallah wajibi ce a Ƙur'ani da sunna da ijma'i. Ƙur'ani Allah ta'ala ya yi umarni da yin sallah, aqimu salata wa atu zakata wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, sai ce wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ƙur'ani cike yake da bayanin cewa ayi sallah, wajibcin sallah. A hadisi kuma shi ma dai akwai hadisai da yawa. Ga ma hadisin da muka karanta yanzu ko, cewa mutum nan bai sallah, manzo Allah ya ce da shi ma manaka an tusalli bin nas. A wata riwaya da muka ce a cikin gari sai ce alasta bi rajulin muslim, dama musulmi yana yin sallah ko yawa. Kuma manzo Allah ce buniyal islamu ala khamsin, a ciki wa iqamis sala akwai tsaida sallah. Kuma dukkan musulmi sun yi ijma'i cewa sallolin nan da guda biyar na wajibi farilla ce akan dukkan musulmi. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya rawaito hadisi daga Abu Sufyan wanda yake ba shi labarin abin da ya faru a wajen Hirkal sarkin Rumawa. Da aka tambayi Abu Sufyan game da me wannan mutumin yake umartar su, shine ma'aiki sa sallama sai ya ce ya'muruna bis salati wal afafi, ko ba haka yana umartar mu da mu yi sallah, mu sada bis salati was sidqi wal afafi, mu faɗi gaskiya, mu kame kanmu. Sai ya ce yana umarta da me? Sallah. Ashe sallah kafin ma a wajabta guda biyar ɗin nan ana yin ta, tunda wannan ya faru ne kafin a farlanta wannan sallah guda biyar. Banda wannan kuma akwai hadisai da yawa da suke nuna cewa sallah ana yin ta tun kafin ma a abin nan a saukar da ma'ana manzo Allah sa alaihi mai karɓo wannan sallah guda biyar ta farilla. Ga farkon ayoyi da suka sauka a cikin suratul alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. A cikin wannan sura akwai me? Akwai bayani akan sallah. Fadin Allah tabaaraka wa ta'ala, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa. Kaga a nan sai aka ce ara'aita alladhi yanha 'abdan, shin baka yi ganin mutumin da yake hana bawa ba in zai yi sallah? Me dalilin sauka wannan ayoyin? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallah a kewayen ɗakin abin a farfajiyar ɗakin Kaaba. Sai Abu Jahal ya ce me? Yace in na ga Muhammad ya zo sallah, la in ra'aytu Muhammadan sajidan inda bai la ata'anna ala unuqi, sai na taka wuyansa. Sai ya faɗi wannan magana. La'ananne Abu Jahal ya faɗi wannan magana. Kuma Allah ya aiko da wani da ya je suna kallo su abokansa mushrikai, ya tashi ya nufi wajen, sai suka ga ya da a firgice. Suka ce ya baka je bai? Ce ai wani abu na gano kamar raƙumi ko wani halitta ya buɗe haƙwara zai haɗiye ni. Sai Allah ya hana shi. Kaga ashe tun ma kafin wannan a fallanta sallah guda biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin me? Yana yin sallah. Akwai hadisai da yawa da suke nuna hakan, cewa a Makka ma'aikin Allah tun farko ya kasance yana yin sallah. Wasu ma suna ce an farlanta masa sallah ne guda biyu da hantsi guda biyu da maraice kafin a farlanta waɗannan salloli. Kuma a hadisin Isra da za mu karanta, ko da yake malam ya kawo takaitacce a nan, kafin bayan ya ta mala'ika ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi Baitul Maqdis, kafin a yi mi'raji zuwa sama, me yayi da annabawa? Sallah. Kafin ije ya karɓo waccan. Ashe dama akwai wata ana yin sallah. To yaushe aka farlanta sallah? Malamai suna cewa an yi ijma'i lokacin Isra da Mi'raj aka farlanta wannan salloli guda biyar. A wace shekara? Wasu sun ce Bi 15 shahran ba'da al-ba'tha, ce wata 15 bayan aiko manzo Allah. Suka ce a'a, qabla al-hijrati bi 3 sinin wa huwa ashar jimala, kafin a hijira ne da shekara 3, kuma shi ya fi shahara. To sai malam ya kawo mana babi, ya ce bab kaifa furidat salaf al-isra, babin da yake bayanin yaya aka farillanta ita sallah din a lokacin Isra'i. Hadisin yana da tsayi, ina ga mu dakata insha Allah ta'ala, darasi na gaba sai mu karanta hadisin kuma da fa'idojin da ke ciki. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muke karantawa, ya mana afuwa bisa kurakuran. Muna addu'a, muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sabobin sa madaukaka, Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya tsare mu da dukkan musulmi daga dukkan sharri. Allah ta'ala ya yaye mana damuwa da muke ciki da kuncin rayuwa. Allah ya yarwata mu cikin arziki. Allah ta'ala.